Assalamu alaikum masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a wani sabon shirin namu na Sana'a Sa'a. Shirin Sana'a Sa'a, kamar yacce aka sani, shiri ne da mukan fita lungu da saƙo domin tattauna da masu sana'o'i na hannu ko kuma wani aiki domin dogaro da kai, jin ya sana'ar tasu take ko kuma aikin nasu, wato nasarori da kuma tarihi na sana'ar nan da kuma ƙalubale da ake fuskanta a cikinta. Daga nan tashar Farin Wata sha kallo tare da ni Shehu Muhammad Saminu. A wannan makon ma ba mai ƙasa a gwiwa ba, mun yi nasarar wato ziyartar wasu masu sana'a ko kuma aiki na faci, wanda suke facin motoci, tayoyi na mota da kuma mashina da dai sauransu. Masu kallon mu da sauraron mu, ku biyo mu ku ji yacce firar tamu za ta kaya.
Sana'a ta gaskiya ita ce rufin asiri na, saboda domin da ita nake ci, da ita nake sha, kuma ita ce mutunci na. In bani da ita, bani da wani mutunci, saboda zan tashi a ɗan zaman banza. Amma matuƙar da sana'a ta, ko da me zai faru da ni, in ya faru da ni akan sana'a ta, to na ma Allah godiya. Akan cewar ba wai akan wata sana'a nake yi ba, sana'a ta ce ta ja mani. To dama an san samu an san rashi. Ko me Allah ya jarabce ka akan za ka iya samun nasara kuma a gaba in ka yi haƙuri.
Aƙalla za ka iya kai kamar shekaru nawa kana wannan sana'a ta faci?
Gaskiya aƙalla tun New Market nake wannan sana'a, tun New Market.
New Market?
Eh.
Zai iya kaiwa shekara nawa kenan?
Gaskiya aƙalla za a iya samun kusan shekara kusan 17 in ma bai fi ba.
Na'am. Na'am, kusan shekaru 17.
Eh.
To ita wannan sana'ar ta faci, ya take? Za ka iya bamu kaɗan daga wani kamar tarihi ko kuma ta ya aka ka fara?
Sosai ma. Ni ma na yi gadon ta ne a wurin mahaifina. Kuma yayana shine ya koya min ita. Ba mu da sana'ar dai da tafi wannan. Ta dai talaka dai wanda zai nema abin da zai rufa ma kansa asiri. Da ina yin okada, aka ga wannan kame-kame ɗin nan da sauransu, aka ce in daina ta. Shine na tsaya nake yin wannan sana'a. Banda ni ma kusan mutum nawa ma wanda na koyar da su wannan sana'a sun iya. Wasu suna da gashin kansu ma da dama wanda suna da bread nasu na kansu wanda suke aiki. Sun yi ayyukansu da dama suna samu, kuma mahaifansu ma na godiya a bisa wannan sana'a.
So, za ka iya faɗa mana, tun da ka ce tun kana shekaru, zai kai kamar kusan shekaru 17 da ka fara.
Sosai.
Me ya jawo hankalinka duba ga yadda kake matashi ka zo kana wato wannan sana'a da mutane suna ganin kamar sana'a ce wacce ko da yaushe kana tare da dauɗa ko datti zan iya cewa haka?
Sosai ma. Ko da yaushe mahaifina zai min bayanin da cewar ko me ya zan samu in nemi halak ɗina. In ban samu ba kuma in yi haƙuri, amma kowace wahala ce zani in dai zan rufa ma kaina asiri in yi ta, bayan wuya sai daɗi. Dan yanzu a gida in ka gan mu mun ɗan yi wankan mu ma, ba za ka ce ba mu ne muke yin wannan sana'a, amma a nan za a gan mu kamar ma in aka ce ka nemi mahaukaci, in ka ga mai sana'ar mu, to za ka iya kai shi ma ka ce ma mahaukaci ne, saboda mu ko da yaushe cikin datti ne. Tun muna ma wanka ma da sauransu, amma mun mantar da meye ne, sai dai kai wanka, arwala, kai sallah da sauransu. Ka ɗan wanke jikinka in ka tashi daga aiki. Saboda baka da time ɗin kanka, ko da yaushe cikin datti kake.
Na'am. To a kowace sana'a akwai wato nasarori da kuma akasin haka.
Sosai.
Za ka iya faɗa mana irin nasarori da ka samu a cikin wannan sana'a?
Sosai ma. Gaskiya wannan sana'a duk na yi aure da wannan sana'a. Ina taimakawa mahaifana da wannan sana'a, kuma ina yin dukkan abin da nake so a rayuwata na ci gaba da ita nake, ga Allah na dogara, ga ita na dogara, kuma Allah na rufa min asiri a kanta. Shi yasa ma na riƙe ta da kyau nake yin ta, saboda ina samun mafita na a gare ta. Ina cin albarkacin mutane da dama, kuma ni ma mutane na cin albarkacina da dama akan sana'a.
Na'am. Wane irin kayan aiki kake amfani da su wajen gudanar da ita wannan sana'a?
Eh, ina da bega patch, ina da quick patch, kuma muna da piston na dahuwa. To amma wannan aikin hanyar ya sanya wasu kayan aikin ma duk ba mu da su a fili, amma yanzu haka bakin gwargwado ma dai akwai, duk ba kayan aikin da za mu rasa a nan waje. Har wannan tifofin ma duk muna yi masu aiki, babu kalan aikin da za a kawo ba mu yi shi ba.
So akwai bambancin aikin da da yanzu, tunda aƙalla shekarun da ka ɗiba kana yi a
Eh, akwai bambanci sosai, an samu ci gaba bila adadin ma. Kaga da da famfa hannu muke aiki. Kuma da akwai ƙarfen da muke ɗauka sai mun danna shi, kana mu danna taya, amma yanzu kaga wanda muke amfani da shi.
Da mun sa taya za mu danna da shi lafiya lau za mu yi aiki. Duk wahalhalun da ake sha yanzu an samu ci gaba da dama wanda abin da za ka yi awa 1 za ka yi shi cikin minti 5 haka ko minti 10 ka ida shi lafiya lau in dai kana da kayan aiki.
So na da dama suna zargin cewa akwai masu facin da in ka kawo facin suke ƙara maka. In kana da guda ɗaya ya ƙara maka, wani ma babu zai ɓata.
Eh, haƙiƙan dukkan sana'a kowacce akwai 'yan ɓata gari. Wani ba arziki yake nema ba, kawai zai yi dai abin da zai ha'inci kansa ya kuma ha'inci wasu. Wani kuma in ka riƙe gaskiyanka dai, yabon kai jahilci, kai ba za ka ce na kirki ne ba, duniya ita ce za ta shaida cewar in na kirki ne kai in na banza. Ni dai na kai shekara nawa wajen wannan bani da complaining ɗin kowa. Duk wanda ne ma zai min fatan alkhairi, kuma ko ina ina ne za a min fatan alkhairi. A ce ma in zo, ba ni ma da time na in je in zanna a muhallina ma in kai wani wata ɗaya haka. Wallahi sai an neme ni an ce ina nake. Yanzu akwai waɗanda suna son yi masu ayyuka kuma zan taho zan yi. Yanzu haka ma jiya na zo garin nan.
So akwai bambancin yanayin tayoyin, wani ya fi wani wahala, ko kuma kamar masu aski za su ce maka wani gashi yana da wahala, wani kuma da sauƙi?
Eh, garanti akwai waɗanda sun fi wahala. Kaman tayan wheelbarrow haka ta fi wahala akan wa'ansu tayoyin. Su ma da cewar wheelbarrow ɗin kala kala ne. Akwai wanda za ka sance, akwai wanda ba sance shi za ka yi ba, akwai wanda tubeless ne, akwai wanda ba tubeless ba ne ba. Kowanne kala kala ne. Kuma shi iyawa, in ka iya abu ma abin da zai ba wani wahala, kai za ka yi shi a cikin sauƙi, za ka ga kaman bai da wahala. To ka sha wuya ne ka iya, shi yasa har abin bai yi wahala ba.
So duka waɗannan kayan aiki da ka lissafa kuna samun su a nan ne ko kuma kuna zuwa wani waje ne ku siyo?
Eh, ana kawo mamu ne daga Suleja. Da yake akwai inyamuran da duk muna saye wurin su tun da da da. Rusau duk yake sanya duk su ma kowa wannan yayi nan, wannan yayi nan, amma ba a rabu ba. Za su kawo mamu yanzu haka da geji da komai duk a wurin su muke saya da bega faci. Akwai irin sa ma yana a nan cikin nan wuri.
To shi bega facin da abin da ɗayan da ka kira, me bambancin su ko duk abu ɗaya ne?
Shi bega faci da tsinken shi wanda muke yin facin shi. Da waya muke sa muna ja. To kuma sai aka samu ci gaba. Muka samu ƙarfen da aka yi mana wanda muke yin amfani da shi. Da sai mun buɗe taya za mu yanka roba irin wannan tube ɗin haka.
Eh, sai kuma
Za mu sa zai mu jawo. To yanzu kuma an samu ci gaba, ba sai mun buɗe ba. Kawai ko taya ma tana jikin mota za mu iya sa bega faci, za mu yi facin ta.
Sai ku yanka.
Eh, sai mu yanke shi ba.
Ya koma.
Idan kuma tana son gari dole za mu cire, za a sanya gari a jikinta. Za mu sa mata abu.
Eh, shi me amfanin garin?
Shi amfanin gari shi ke hana ta yi leaking. Idan tana leaking aka sa mata wannan garin ba za ta yi leaking ba. In babu garin kuma muna sa leda za ta yi. In bakinta ya yi lafin kuma za mu iya sa ruwa ma kuma lafiya lau da mun buga ta za ta ɗauka. Duk da cewar wa'ansu ba sa sa a sa masu garin, domin shi garin in yayi yawa ya daɗe a jikin taya ba a amfani da shi, datti. Dattin nan yana sanya to tayan ko ma wani aiki an mata za ta na leaking.
To me yake jawo za ka ga taya in ta jima a aje kamar safaya taya haka kawai ta sace ba tare da an hau ta ba ma?
Eh, duk taya tubeless in dai ba tube ba ne a cikinta, in dai ta daɗe dole ne za ta sace. Sabida babu tube a cikinta. In tubeless ne za a aje dole sai dai in a sa mata tube in dai matuƙar za ta daɗe ba a amfani da ita.
Shi ke tara Wannan tube ɗin amfanin shi tara iskan kenan ba?
Shi tube amfanin shi tara iska, ba zai sace ba sauƙin shi.
In ba ya huje ba zai
In dai ba ya huje ba, ba zai yi leaking ba.
Na'am.
Eh, amma shi tubeless in dai ba wai ana hawan shi ba ne ba. Advantage ɗin tubeless ta hi tube amfani. To amma in dai ba hawa ake ba, tube ya hi tubeless amfani in dai ajiyewa ne kawai za a yi.
To wanne yafi sauƙi wajen faci?
Eh, gaskiya tubeless ta fi sauƙi wajen faci. Domin tube shi sai an buɗe shi, an yi goge-goge haka da sauransu kana a yi shi.
A sa wani gum haka waye a
Eh, a sa solution haka, a sa quick patch. Manna in mai dahuwa ne a dafa mashi. Wani kuma za mu iya sa mashi gam, irin gam ɗin shoemaker. Shi ma in muka sanya shi, shi ma yana yi. Za mu yanka danƙo irin na yadda ake gargajiya na da. Za mu sanya a wurin.
Na'am. Akwai bambancin Wato kuɗi na duba ga abubuwa don yawanci sun tashi.
Eh, gaskiya.
Kwastomomin ku yanda kun ƙara ne ko kuma a kuna nan kamar yanda ake da ɗin?
Eh, gaskiya komai ya ƙara kuɗi yanzu domin Allah. To amma in ka ce za ka duba wannan duk a rayuwa, abu ya ƙara, abu kaza ya ƙara kaza, kaza ya ƙara, to ba za ka yi adalci ba. Duk abin da Allah ya sa aka baka kawai ka ce Allah sa alkhairi. Wani zai ma alherin da ya fi abin da kai ka sa a ranka ya baka alheri da dama. Duk wanda ka kyautata ma zai ji daɗi ko da ba yarenka ba ne zai san ka yi mashi. Inda mafi da dama ma yare haka da inyamurai duka dai yare ga suna da ƴan uwansu masu yin sana'a, amma za su ɗauko su taho wurina. Daga nesa za su zo in yi masu. Saboda sauƙin da nake masu, in sun ce min nawa zan ce kawai oga duk abin da Allah ya hore ka bani zan ansa, za su ce eh sun gode. Sai su ma alherin da bani tunani ma. Wani ma taya ka canza mai zai ce ka ɗauka ka je ka nema abincinka, kuma ya san da cewar tsada take, shi ma ya saya da kuɗinsa, amma ya taimaka ma kai ma ka nema abincinka tunda kowa da hanyar sana'ar shi.
So baka da adadin kuɗin da zaka ce kaza kake karɓa a duk taya ɗaya?
Eh, gaskiya ba zan ce ba babu adadin kuɗin da nake karɓa ba. Ina karɓan ₦500 ne a duk taya ɗaya.
Na'am.
Wani kuma zan iya karɓan 700, wani kuma zai iya bani 1,000. Duka ba yanda bai kasa.
Yanayin aikin.
Eh, yanayin aikin, yanayin dai abin da mutum zai bani. Wani kuma ko da ka yi wahala aikin zai ce ga abin da gare shi, haka kuma dole za ka yi haƙuri da abin da gare shi. Saboda yanzu rayuwa ce kowa cikin yanayin yake, kar ka ce kai dole sai abin da kake so za ka samu, abin da kawai Allah ya hore ka yi amfani da shi.
Na'am, to ka yi maganan cewa suna ganin kamar musamman ƙabilun da muke zama tare da su, wato Igbo da kuma sauran wasu ƙabilu, suna kawo muku aiki kuma bayan sun san cewa nasu ma suna yi.
Eh, sosai ma.
To amma mafi akasari ana samun matsalar cewa za ka ga kowane yare sun fi sana'a kaza.
Nasu ma suna yi sosai ma. Eh.
So me yake kawo wannan? Za ka ga Bahaushe shi zai ce maka sana'a kaza ya fi, ko kuma su ka ce akwai sana'o'in da za ka ga.
Eh, gaskiya mafi yawanci gaskiya mu Hausawa mun fi wasu ayyuka wanda suke basa da ma amfani ma za a ce ma dai. Yare sun fi mu sanin sana'a wadda take da amfani, wadda take za a je a kanta. Kaga hatta kayan motocin nan haka, tayoyi haka zuwa da kayan mashina, su yare sun fi ba da goyon baya a kan shi. Mu Hausawa mun yi ƙoƙari a kan harkan kayan abinci, haka kayan saide-saide na tsada mai kanmu tsada da kanmu. Su kuma za su sayo abin da ko da sun sayi nakun tsadan, su sun ci riban da ku ba kwa tunanin ma a kanta. Tunda ba sana'an ku ba ne ba, dole kuma za ku sayi abun a kai.
To ka ce mun fi karkata akalarmu a wani ɓangare duba ga ana kukan cewa matasanmu sun fi kamar raina sana'ar.
Raina sana'an shi ke sanya ake kuka da hakan. Wani ya fi gane mai je ya yi aikin ƙarfi. Wani kuma zai aikin ƙarfin ma zai raina shi ya ce ma shi sai a hankali. Kana ce mashi ma yayi wahala, aikin wahala ma gani za a duk wahala ne. Baicin da sai ka sha wuya dama za ka samu daɗin. Da dama za ka ja mutum ka ce ga hanyar da zai yi ya rufa ma kansa asiri, shi kuma gani za a yi wahala ne. Amma kuma zai ga kaman kana samu kuma kai akan haka.
To wani kira za ka yi da su matasan masu irin tunanin cewa mu mun raina sana'a, wannan ƙasƙanci ne, yanzu ina sana'ar faci a cikin datti ko kuma ire-iren wannan?
Abin da zan ce gaskiya kowa dai ya san abin da yake yi a rayuwar nan. Shi gani ga wani aka ce ya isa wani tsoron Allah. In ka ga jifa ta samu wani, to ka tuna za ta iya zauwa kanka. Wannan rayuwar kowa ya kamata duk abin da kake kar ka raina shi, ka riƙe shi da muhimmanci. Wannan abin shine mutuncinka, ba ka san kowa daga gani babu wanda aka taɓa haihuwa da kuɗi. Kowa kuma wannan ke ci arzikin ta ƙarƙashin wannan, wannan ke ci ta ƙarƙashin wannan. To wannan sana'an taka ko ya ka riƙe ta za ka samu rihin asiri. Akwai mai yankan farce, akwai mai ƙananan sana'o'i ga su nan kuma kowa da shi zai ci ya sha, ya ciyar kuma da iyalansa haka ya taimaka ma mahaifansa. Sana'a da duk kake raina za ka ga wani da ita yake ci, da ita yake sha kuma ya taimaka ma ahalinsa da sauransu.
Ɗazun ka faɗa mana nasarori da ka samu.
Eh.
Kowace sana'a tana fuskantar wato ƙalubale ko wani abu. A cikin wannan sana'a wane irin ƙalubale ne ake fuskanta masu sana'ar faci?
Gaskiya a cikin sana'an nan na fuskanci ƙalubale kala kala. Ka gan tun da nake ban san hanyar police station ba ko a gida. In dai a ce ga shi dai wai wani kes ya kai ni ba, gaskiya ba ni da wannan abun ko kaɗan. Amma ta sanadin sana'an nan na je police station ma bai da adadi. Sai dai ina samun nasara Idan aka ce ba ka yawan wani abun matsaloli, in ka je ko ina ne aka kai ka za ka samu nasara. Tunda akwai tayoyin da za a kawo maka, wani zai kawo ma don sharri ne. In an yi kamar irin wannan shara ɗin nan da an yi mamu haka na rusau, in abu ya ɓace, mutum zai ce sai ka biya shi. Wani kuma zai haƙuri in ya san ba halinka ne ba, zai yafe maka. Amma mafi yawanci wasu za su ce sai ka biya su. Don na biya ma ba su ma da lissafuwa. Na biya don har 60,000 na biya akan wannan sana'a. Wallahi.
So yanzu in ka na fahimci kuna fuskantar ƙalubale na wurin zama kenan.
Na wurin zama ba, da inda za mu na ajiye abubuwan mu, wanda ko da mutum ya baka ajiya abu, ko da zai kai shekara, ya kasance in ya zo ina kaza ga kaza. Amma in baka da wurin da zaka ajiye, dole ne abun nan wani lokacin zai iya ya ɓata daga hannunka, ko da kai baka taɓa shi.
Na, to duba ga cewa dama bakin hanya kake kuma gwamnati tana ikirarin cewa suna buɗe wurare ko kasuwanni inda masu sana'a suke za su je su kama shago. To kana ganin kamar babu irin inda ƙananan masana'antu haka aka ware musu inda suke, ko kuma kuɗin ne ba a iya biya a kama irin wancan wurin da suke magana?
Gaskiya ba a buɗa masa. Sai dai talaka duk inda yake nema za a bi a kore shi daga wurin. Wani kuma bai da ƙarfin da hidimomi sun sa bai da ƙarfin da ko da an buɗe abun, shi bai da ƙarfin da zai iya karɓa abin da ita gwamnatin take so. Mafi yawanci kowa da kake gani nan, wani hidimomin da ke kan shi idan da za a gaya ma wani ma shi sai ya yi mamakin ma kai ya aka kana ƙarami kaza buƙatoci kaza ke kanka. To in ka taso a cikin gida ƙaramin ƙarfi, dole ne kai ne gatan gidan in dai da rayuwanka, sai dai in dai mutumin banza ne kai. Dole duk abin da ka samu za ka taimaka ma wannan, ka taimaka ma wannan ahalinka da sauransu. Kowa ya more, kai za ka bar lokacinka ne kawai a domin ka taimaka ma wannan, ka taimaka ma wannan. Domin in ka ce don buƙatar rayuwanka ne ka huta, kai ka tsaya ka yi wanka haka da sauransu, to wani ma ba zai ci ƙarƙashinka ba. Kuma da dama waɗanda suna so a gare ka.
To yanzu idan aka ce ka ba wa gwamnati shawara da kuma masu hannu da shuni wajen ganin an tallafa ko kuma an duba ƙananan masana'antu wanda su suke raya manyan, me za ka iya cewa?
Eh, gaskiya zan iya ba ta shawarar da in ta yi hakan ta yi adalci, kuma mu ma za mu yi farin ciki da hakan sosai da sosai. Ko da wannan matsalolin da ake fuskanta na rayuwa, wani garin wani bai da halin ya zanna eriyansu, shi ya sanya ake raɓar wuraren da zai samu rufin asirinsa ya tsaya.
No. So ka ce akwai yara bila wanda ka yaye su.
Wanda na koya musu sana'an ba.
Ka koya musu ka wannan. So kana karɓan kuɗi ne ka koyar da mutum ko kuma abun yake?
Gaskiya ni in na koya ma, na koya ma don Allah ne kawai. Sabida ni ma da aka koya mani ba wai an karɓi kuɗina ne. An koya min ne kuma ba a koya min ba cewar wasu ga ƙa'idar abin da zan amsa na mutum ko kuma ga wani abin da ke nan ba. Ni dai fata na ka iya dai kawai. In ka iya kawai ya yi.
Na'am.
Kai ma za ka taimaki wani.
Haka. So akwai wani fata.
Inda duk wanda ya zo nan, ko da ziyara ka kawo mana, ko daga ina ka zo, ko daga ina ne, domin Allah muna jin daɗin ziyarar da ka kawo mana, amma kuma kana jin daɗi da yanayin da ka zo ka same mu. Inda an ce ko da ka yi baƙo, ko da wani lokaci ya iso ma, dama ka samu abin da za ka ba shi domin ya ji daɗi. Amma kuma akan sana'ar nan ne muke, ko ma meye muka ɗauka muka yi saboda Allah shine muke. Kuma za a kawo yara daban-daban ƙanana wanda dai marayu ne haka, ba sa da abin da suke neman abinci haka, za mu iya zama kamar mu 10 ma wataran a wajen mu. Kuma duk wanda ya yi bilhaƙi da gaskiya, shi wannan Isiyaka oganmu bai taɓa cewa ba a kawo wani abu domin yayi wani abu a cikin kayan nan nasu. Zai yi abin da ne kowa zai taimaki iyayen shi kuma ya taimaka ma wani, shi dai burin shi shine haka. Sai yasa muke jin daɗi dukkan inda muka je muka dawo, za mu iya dawowa a wurin ko ma ina ne muka je, saboda muna jin daɗin haka. Ko da ƙannenmu da suke zauwa su ma suna jin daɗin haka, saboda ba a takura ma a ce abin da ka samu dole sai an karɓe shi, saboda kaga kai ma ba a san inda za ka yi ba. Idan da a ce yanzu ana karɓewa, a ce kamar na abinci haka an karɓe, da ka yi ko kuma ba ka sanin oga ya karɓi kuɗin nan, ka ga ai ba za ka san me aka yi ba. To amma idan kai ne, idan dai za ka rage. Idan oga ya ga bai yi ba, za a iya cewa kai Karɓi kaza ka yi haƙuri saboda muna son kwastoma kowane lokaci kuma suna zuwa suna jin daɗi.
So in na fahimce ka, tunda duba ga ba biyan ku ake albashi ko wani abu ba, idan ka yi aiki kuɗin da ka karɓa kai za ka riƙe kenan?
Domin Allah zan karɓa ne in sa a jikata. Idan na ga kamar injin nan yana buƙatar wani abu, zai mana magana, za mu iya haɗa kuɗi a ɗan gyara sa domin saboda abincin cin abinci dole a gyara shi.
To duk aikin da kai dai naka ne kenan?
Domin Allah nawa nake sa, iyaka in taimaka ma iyayena da ƙannena da wasu mabuƙata haka wanda suke so idan ina da shi.
Ikon Allah. Duba ga ka ce kusan shekaru 15 kana wannan. In aka cire shekaru 15 a cikin shekarunka, kana matashi sosai ko kuma in ce yaro. Me ya jawo hankalinka a lokacin? Tilasta ka aka yi ka zo ka fara koyon wannan sana'a ko kuma kai ka sa kanka?
Gaskiya ba tilasta ni ba. Inda ka ga da sadda na zo garin Abuja nan, ruwa nake tuƙawa a nan area Lugbe, Tifa gareji. To can ma muna da wani uban gida ne ana ce mai Ado. Makaneza ne shi ma kamar wannan bawan Allah. Inda mun zauna da shi mu ma mun kai mu 10, mu biyar kuma wasu sabon huɗu za mu zauna a wurin. To shi ma kamar yadda bawan Allah nan yake yi, domin Allah ko a can Tifa gareji a Lugbe bai taɓa karɓan mana wani abu ba wanda zai ce wai ko kuma ka ba shi ajiya shi ma ya riƙe haka. A'a, shi dai burin shi shi ma kamar yadda Isiyaka yake, burin shi ka taimaki iyayenka, ka taimaki wani. Shi ma a haka dai ya riƙe mu kuma bai taɓa cewa ba. Kuma duk inda za mu je masha Allah, domin ba za mu mance da su ba. Inda duk wanda ya sa ka nemi abinci domin ka biya buƙatunka, ai ka ga dole ka gode mai a rayuwa.
So in na fahimce ka, wannan sana'a koya kai kamar yadda shi ya ce ya gada ne, kai koya kai ba gada kai ba?
Gaskiya dukanmu 'yan uwan juna ne. Inda dole ne babansa a matsayin kakana yake, shi kuma a matsayin uba yake a wajena.
To kai ma kusan ka gadan ne kenan?
Gaskiya na gada ne.
To akwai matasa bila adadin wanda sun gaji sana'o'i irin waɗannan, musamman ƙananan sana'o'i ko kuma sana'an take da tare da datti ko wani abu wanda za ka ga su sun ce mu fa mun fi ƙarfin mu yi sana'an baba ko kaka.
Gaskiya akwai su sosai. Saboda yanzu mu ka ga a cikin aikin nan da muke kowane lokaci, ko mun dare ko mun rana, idan ka je ka dawo, ba mu dai wuce nan gurin. Idan dai ka ga ba ma nan, to ƙarshe ko mun je gida ne kuma dole za mu samu wasu ƙanne namu wanda za mu ajiye a wajen domin su ringa kula. Ka san wuri irin wannan ba inda za a yi a ce an bar shi babu kowa a ciki. To muna samun wasu su zo sannan wani ya zo. Inda ko shi yanzu shekaran jiya ya je gida ya yi kwana 3. To ina tare da wani ɗan ɗana shi, shi ma kamar ɗan ɗan yayansa. Ana koya mai komi, to shi ma yana zama a wurin. Kaga idan bana nan yaron nan yana nan. Idan kuma shi ma wannan bai nan, dole ni ne zan tsaya a wajen domin mu ringa kula da al'amuran da suke ciki.
To wane kira za ka yi ga matasa masu irin wannan tunanin?
Domin Allah ina jawo hankalinsu da su lura da irin abubuwan da bayin Allah nan suke. Wataƙila mutum zai ci gaba a kan sana'o'in da yake, kuma zai ga buɗi na alkhairi ko da wane lokaci. Saboda duk wanda aka ce yana kyautatawa, insha Allahu ba zai taɓa taɓewa ba. Kaga inda cutar mu suke yi akan yadda muke yin haka, ba za mu zanna ba. Ko da mun ga wani zai zo, za mu nuna mai kar ya zo. Saboda kaga ka yi an karɓe, ka yi an karɓe, ba ka san abin da kake samu ba. Kai lalura gare ka ba a sani ba. To kaga sai abin da aka baka ko? Ƙarshe an baka kuma iya na abinci ne. To ka gani iya na abincin nan ya za a yi ka ci abinci aka ce ka taimaki wani a ƙauye? Kaga ba zai yiwu ba.
So yanzu idan ina son in fara wannan sana'a, wasu na waje wanda ke kallo yana son ya fara, wace irin shawara ko kuma wani mataki, wani hanya kake ganin zai bi?
To, shawarar dai zan ba shi, sai dole sai dai an yi haƙuri. Saboda ita wannan sana'ar hannu ce kuma sai da haƙuri. Saboda wani zai kawo ka haɗa mai ka ce ba za ka karɓa haka ba. Kaga kuma dole sai an yi haƙuri. Wani kuma za a kawo shi a Musa wurin kuma sai ya yi sabo da mutane wanda yake tare da shi ɗin. Sauƙin shi mutane ke zauwa, ba sauƙin wannan ba. Ka san aka ce ko da oga wani yana iya zauwa dalilin yaron shi. Ka san dalilin wani wani ke zauwa. To bakin da aka kore ka a wurin, to wani dama dalilin ka yake zauwa, sai ga ya daina zauwa a dalilin haka sai dai canza wuri. Kaga idan da ba a sa a yi haƙuri ɗin, kaga kowa wanda ya zo an mai rashin mutunci, gobe ka zo an ma rashin mutunci. Saboda Allah, kaga ba za ka ƙara kusanta wurin ba. Ko da kaga wani zai zo, za ka iya cewa ya yi gaba. Saboda kaga ba haƙuri a ciki. Saboda ita dai harkar nan sai an yi haƙuri.
Duk wanda zai koye ta sai ya yi haƙuri. Dole ne, kuma ba sana'ar tsafta ba ce domin din dai aka ce kana neman mahaukaci, ka to ka ga bakanike ko mai faci, shi za ka fara tunkara, saboda da ka ga jikin shi dama ka ga mahaukaci.
Duk irin wannan sana'o'in suna da muhimmanci sosai da kuma fa'ida a tsakanin al'umma. Za ka iya ƙara fito mana da muhimmancin ita kanta wannan sana'a, gudunmuwar take bayarwa a tsakanin al'umma?
Gaskiya mu dai sana'an nan alhamdulillah, inda yanzu ko da aure za mu yi da sauransu, wannan inji dai da ka gani shi ne. Shi muke ci mu sha, yara ƙanana a biya musu makaranta, tsohin mu idan sun buƙaci wani abu mu tura musu. Saboda wannan inji shi ne kawai yake yi mana komi da komi, kuma da taimakon Ubangiji.
Na'am, idan zan fara, akwai adadin kuɗin da ya kamata a ce jari ina da shi kafin in buɗe irin wannan wuri?
Yawwa, idan dai kana da so ka buɗe irin wannan wuri, dole ka san faci shi ma akwai wahala. Saboda wani za ka gani bai iya buɗawa ba, zai iya buɗa ma ya ma ɓarna. Wani sauƙin ba su iya buɗawa ba, za su buɗa su cire ma taya ta gefe, za ga waya ta fito. Kuma za a maida ma a rufe, kai baka san wa ya cakan ma ita ba. Sauƙin bai iya ba. Sauƙin idan muka ga baka iya ba, za mu iya tashi ko da ka fara buɗawa, za mu tashi mu je mu koya ma ko kuma mu buɗe ma, mu gwada ma yanda za ka yi. Saboda kar ka ɓata wa mutane kayansu. To ka ji abin da muke yi a kai.
Na'am.
Idan za ka fara, domin Allah dole za ka samu inji kuma da wanda ya iya, wanda zai koya ma. Za ka nemi inji, ka nemi compressor mai kyau. Sannan kuma za ka samu wannan ƙarfen da wannan sufanu dai 14, 22 saboda sanca da 19. Dole sai ka ringa amfani da su. Kuma za ka ringa amfani da bega faci, za ka iya amfani da kui faci, kai hatta danƙo na dahuwa na piston muna amfani da shi. Domin wata ƙofar idan an face da bega facin, sauƙin ta yi girma, za mu iya sanyawa mu gani bega facin bai yi ba. Za mu iya sancewa mu kwale taye, mu goge daga ciki. Za mu iya sanya babban kui faci. Idan muka sanya babban kui facin nan, muka maida shi muka rufe, to za mu tayar mu sama iska mu gwada daidai wurin mu gani idan ya daina. To kuma idan dai waya ce ta kare daga baya, duk da mun sa ma wannan, za mu iya ƙoƙarin mu sai super glue. Sauƙin hanyar ta yi yawa, ko da a ce wani guri na leaking, za mu iya sa ma super glue da gawayi domin a rufe ma wannan hanyar. Za ka ga insha Allahu ƙofa ta ciki. Inda idan za ka tafi a hanya za ka ga tana shiga, ƙarshe wani ƙarfen ya ƙara shiga a ciki. Kaga zai ƙara fasa wannan kui faci da muka sanya.
Akwai wani ƙalubale da ita wannan sana'ar take da shi, take fuskanta, wanda idan zan shigo da kuma yadda zan iya magance ta in ma na haɗu da wannan ƙalubalen?
Gaskiya akwai ƙalubale a cikinta, amma kuma shi ma ƙalubalen saboda sauƙin mutanen, kamar dai da yanda na ce ma, wanda ba su da haƙuri. Kaga na ɗaya, wani zai iya kawo tayar shi ta mutu. Ka sa mai daidai geji yanda kake gani, ka ce mai iya gejin nan yayi, zai ce ma bai yi ba. Za ka ƙara mai. To wani idan dai ka sa mai iska da yawa, za ta iya fashewa ga ƙa'idar da ka gaya mai, amma kuma ba zai yarda da hakan ba. To mukan iya ɗaukar ƙaddara hakan, mun ga bai da haƙuri, sauƙin ana dai tare wuri ɗaya, za mu ɗauki kayan nan mu biya shi. Idan muka biya shi, shi kenan. Kaga ba wanda zai ji. Sauƙin dai muna son, ba ma son hayaniya, abin da za a ci bai yi ba. Sai mu ɗauka mu biya shi. Wani kuma zai kawo facin tube ne ma na mashin. Yana da faciccikan. Adadin matsalar da ake samu, wani tayar shi a ciki. Za ka iske taya ta tada zare saboda tana da yanka yanka a ciki. Muna sanya mata landin ne, mu yanka tube domin mu sanya mata landin saboda iya lalacewan nan da ta yi a ciki. Kaga idan mun sa wannan landin ɗin, ko da tube mun sa mai iska, ba zai shiga daidai wannan ƙofar ba da wadda take shi. Eh dai landin ɗin ya shiga a ciki. To kaga wannan tana kawo mai kariya daga ciki. To a sauƙin hakan nan da ake yi, idan ka sa ma wani zai ce ai ka cakan mai taya. Sauƙin kaga shi bai san abin da ke nan ba. Ko da ka gaya mai kuma hakan ba zai yadda ba. To zai ce ka cake mai taya. To wani yaron ma bai iya buɗewa ba. Sauƙin an samu wannan matsala akan tube ya su kama hayaniya. To sai mu zo mu kashe mu gane. Ba ma sa kai mu je mu samo tube mu sanya mai domin mi? Domin a zauna lafiya. Kaga idan aka yi haka shi kenan. Kaga an nemi a zauna lafiya, ba wata hayaniya.
Na'am, duk masu faci su suke da alaƙa da wheel balance ake cewa ko menene?
Eh, gaskiya ne, ana wheel balance.
Shi ya me amfanin shi aiki?
Shi wheel balance amfanin shi saboda idan kana tafiya, tayar ka za ka ji tana kaɗawa. To sauƙin sufuffukan ka sun saki.
Akwai wasu notuttuka da muke sa lamba 99. To muna iya sance ga wilinka na mashin domin mu zuba ma notuttukan nan. To su notuttukan nan idan muka zuba ma, muka ɗaura ma, zai yi tsauri ne domin bai rage a cikin wilin ba, wanda idan an sa iska zai ringa cikan ma. To wilinka zai dawo tayarka tana tafiya daidai, baya kaɗawa. Ko da kwana ce za ka yi ta duk yanda kake so, sauƙin baya kaɗawa. To amma idan yana kaɗawa, ko da wani ka goya, za ka dinga jin kamar ka yi faci. Kamar ka yi faci, zai ringa karkaɗawa kamar ka yi faci. Haka za ka dinga ji.
To masu kallon mu da sauraron mu, kun dai ji yacce tattaunawar mu ta kaya tare da waɗannan masu sana'a ko kuma aiki na faci, inda muka tattauna da su game da wannan sana'a tasu a cikin shirinmu na Sana'a Sa'a. Ku ci gaba da kasancewa tashar Farin Wata sha kallo, mu haɗu a wani shirin domin jin mu ko kuma ganin mu ɗauke da wasu masu sana'o'i ko kuma wani aikin domin dogaro da kai. Bisalam.